Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bodara Amarya kashi na 6 na marubuciya Nabila Dukku, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A'a Salma, ni san ban guje ki ba. Ya kamata ki muna adalci dan batun gaskiya na yi matuƙar ƙoƙari. Haƙuri na ne ya kai makura, ba kowa zai iya ɗaukar wannan larurar ba. Dakata, Salamatu ta ce da sauri, sannan ta wutsulo daga tsakiyar gadon zuwa inda Hamisu ke zaune. Ka dube ni daga sama har ƙasa, ta ina na samu tawaya a jikina? Ta tambaye shi tana kankance ido. Babu Salma, ya bata amsa murya a raunane. Alhamdulillah, ka ga ashe ta ko ina Allah yakan jarabci bayinsa. To ka ɗauka tusa ta jarrabawa ce ta Allah da ya muni, kuma ta hanyar ta ne zan gane masoyana masu iya zama da ni a duk yanda nake da kuma makiyana ire-iren ku. Dan girman Allah Salma, ki daina waɗannan zantuka, suna ƙona mana zuciya. Ko kaɗan bana jin daɗin su, tamkar madaci akan laɓana haka nake jin su. Sanin kanki ne ni mai son ki ne, mai matuƙar ƙaunar ki ne. Duk wuya komai tsanani ba zan iya rabuwa da ke ba. Ka adana kalamanka na ƙarya musu me marabar da da faɗa. Ka daɗe kana shirara min kalaman ƙauna wanda tuni suka cika mini ciki fam. Ashe duk shati faɗa ne da daɗin baki. Dan gashi an yi walƙiya, gari ya haskaka, har na samu hasko waye kai kuma na tantance. Kana so na zaka raba gurin kwanciya da ni? Kana so na shine kake ƙaurace mini? Kana so na ka zaɓi ka raba wurin zama da ni? Kar ka manta ni amarya ce, amma har yau ban san daɗin aure ba. Ban san ya ake ririta sabuwar amarya ba. Yau satin mu 1 da kwana 4 da aure da kai, Hamisu, amma jina nake yi tamkar na yi shekara. Zuciyata ta ɗauki zafi kamar za ta fashe. Rana kuna, inuwa zafi, ban san su waye ke so na ba. Ba ni na ɗora ma kaina ba, amma hatta mijina shalele na gudu na yake yi. Kuka ne ya ƙwace mata mai ƙarfi wanda ya sanadiyar dasa ayar zantukanta ta tsaya da faɗa. Shi ma hawayen ya goge, zuciyar shi na bugawa, ya matsa kusa da ita ya riko hannunta da niyyar rarrashi. Amma a fusace Salamatu ta bige mishi hannun. Ta ce, ka sake ni, me zaka faɗa mini? Na Allah ka tashi ka ja tsummomin kafafuwanka ka fice mini daga ɗaki ya musu. Durkushewa ta ƙasa tana wani irin kuka mai rikita gangar jiki da kuma zuciyar mai sauraro. Bai iya cewa komai ba saboda bakin shi da ya mishi nauyi. Haka ya ja kafafuwansa da jiki ya wuce inda ƙofar ta nufa. Da sauri ta murza mukulli ta rufe. Faɗuwa ce da gwaba ƙasa, ai kuwa ba shirya bar ta dinga satatowa babu kakkautawa, tamkar ita ma a fusacen take fita. Nan ta ci gaba da sakin abarta tana kuma ci gaba da rera kukanta. Hamisu da duk inda hankalin shi yake yayi mugun tashi saboda yana son Salma. Idan da abin da ke tsorata shi bai wuce tusar ta ba. Haka ya zauna ya tsakura abincin saboda yunwar da yake ji. Ko wayar ledar kayan itatuwan bai yi ba, ya shige ɗakin shi. Man ɗaki ya faɗa, ya jima yana wanka tare da sakar makan shi ruwa wanda ke masa ciwo. Daga nan ya fito shirin kwanciya yi bayan ya haɗa Panadol Extra. Sai dai banda juye-juye ba abin da yake yi, babu abin da yake damun shi face tunanin Salma. Ko a wani hali take ciki? Rashin takamaimiyar amsar tambayar sa ya sa ya miƙe tsaye tamkar wani mayunwacin zaki, ya fita zuwa ɗakin ta. Sai dai yayi rashin sa'a don ƙofar gam take. Gwangwasawa ya tare da mata magiya akan ta buɗe, amma cewa ta yi, ka yi haƙuri, ai na faɗa maka ba na son jin komai daga gare ka, ba zan buɗe ba. Tana kaiwa nan ta tashi daga wurin tare da hayewa gadonta saboda cikin ƙunar rai take. Hamisu barin wurin yayi a fusace ya koma ɗakin shi. Ma'adanar da yake ajiye mukullayen gidan ya dosa. Ya buɗe ya zaro ɗaya ya fice da sauri. Cikin sa'a ya murza ɗan makullin a ƙofar ɗakin Salamatu, sai gashi ɗaki ya buɗe. Cike da mamaki Salamatu ta dube shi a lokacin da yake karasowa wurinta. Wani haushi ta ji, inda ta sani da bata zare makullin daga jikin ƙofar ba. Tsaki ta ja wanda har sai da ya fito fili, sannan ta gyara kwanciyarta. Salma, ya kira sunanta har sau uku. Sai a na hudun ne ta ce, ina jin ka, ka faɗa abin da zaka faɗa don bacci nake ji. Yanzu daga auren mu har rashin fahimta ya fara shiga. Duba fa Salma ki ga, ni ba fa son ki ne ba na yi ba, kawai lalurar ki ce da nauyin ɗauka. Ya kamata ki fahimce ni ki kuma tausaya min. Har su ma fa ne akan matsalar nan. Ina gudun sabanin rana, wata rana in suma numfashi na ya fita, fita kuwa ta har abada. Salma, ba na son na rasa ki, shi yasa nake kula da lafiyata.
Domin duk ranar da aka ce babu ni, na san ke ma ba za ki jima ba a duniya. Za mu rayu da juna, za mu mutu a tare. Ɗayan mu ba zai jure rashin ɗaya ba. Muryar shi ce ta sarkafe yana hawaye gurfana yana fuskantar ta. Yace dan Allah ki haƙuri ki yafe man, sannan ki min kyautar, ki min kyakkyawar fahimta. Jikinta ne ya sanyi saboda ganin yanayin Hamisu. Duk ya canja canjawa ta gaske. Wannan yasa ta dan saki fuskar ta tace na fahimci ka Shalele. Insha Allah ba zan ƙara ba. Na gode rabin raina, in ji Hamisu, sannan ya fita da sauri ya ɗauko ledojin da ya zo da su. Nan suka bararraje suka sha sai da suka yi sannan suka kwashe kayan wajen suka koma suka zauna. Tun bai rufe ƙofar ba. Bai rufe ƙofar ba ya tashi ya rufe ƙofar. Da safe dukkaninsu sun tashi a cikin farin ciki da walwala, soyayya kamar za su haɗiye juna. Farin cikin da Salamatu ke ciki baya misaltuwa kasancewar Abar ta yi jinkiri, wataƙila ma ta tafi tafiya ta har abada. Hamisu kuwa baki ya ƙi rufuwa. Tun da ya dawo daga sallah asuba sai riri ta Salma yake. Duk wani motsinta yana tare da shi. Abin da ya bawa magana gwanin burgewa. Lokacin da gari ya haske tare suka shiga madafanan Salamatu ta tsara abin karyawa tare da taimakon shalelanta. Bayan sun kammala kari da misalin ƙarfe 10 na safe, ya shirya tsaba cikin farar da shi da hula tare da ɗaukar duk abubuwan da zai buƙata a wurin aiki. Salamatu sai shagwaba take tana karairaya, wanda hakan na matuƙar rikita kwakwalwar Hamisu har da hawayenta a lokacin da zai fice. Shi ma sai rarrashinta yake har ya samu ya lallaba ta ta hakura. Da yake tana da hijab shi yasa ta mishi rakiya har bakin titi. Kan layi suna tafiya suna hirarsu irin ta masoya har ya samu a Daidaita Sahu ya wuce. Hannu ta daga masa da guntuwar kwalla ta ce zan yi kewarka Shalele. Murmushi ya ce ni ma haka a farkaunata kuma rayuwata. Ya daidaita dariya ya dan sun burge shi kamar dai wasu Indiyawa. Daga nan ya suka tafi, ita kuma ta juyo don komawa gida. Tarab idanuwansu suka yi arba da macen da take takaici. Murmushi ce ta ce a'a amarya Salma masoyan asali. Ai na da ina kallon soyayya, wai ashe dai kuna cikin lokacin ku. Dakata munafuka yar wuta magulmaciya, a haka zaki kare da aurenki amma kina leke. To a hirɗinki Shalele ya fi ƙarfin iskancinki. Da sanyin murya maman Walid da ke tsaye ƙofar gida, wanda ƙaure ne ya dan sa ta tsakuriya bayan ƙofar gidan. Maman Walid ce ta ce ke kuwa kamar mai jira na daga abin arziki sai tsiya. Ni kin ga yara na ne na leko na aike su har yanzu ba su dawo ba shi yasa. Amma ni me zan yi da mijinki kamar wani miji wanda sai ya dace fa yake takawa. Amma ni na gode wa Allah mijina taya kafa huɗu ras. Wani kukan kura Salamat ta da haye ko maman Wale ta mata wani irin kallo na rashin mutunci tare da kanne ido ɗaya ta ce to uwar tsugudidi shugabar munafukai. Shi yasa dube ni da kai Salamatu sunana kuma wallahi ban da mutunci. Ni na yankewa rashin mutunci da bala'i da masifa cibi. Har ni zaki faɗawa abun hawa? Dama dai abun ba uban mijinki ne bani mijin ba, kuma mota ba ku kuke bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma ba ubanki ne yake ba da motar ba, kuma in wannan ne dare ɗaya Allah kan yi bature. Dama ina neman ki kuma ina niyyar neman gidanki a cikin unguwar nan. Har ni zaki tozarta ki faɗa almajirinki wai ina tusa? To wallahi ki kiyaye ni, ki faɗa abin da bakinki zai iya ji. Domin kuwa ni ba ni da mutunci nan da kike gani na. Sannan ki faɗa mini da kanki na ji. Uwarki ko uwar ubanki ko uwar almajirin da sauran danginku ba sa tusa ne? Na so a ce na ga almajirinki lallasa masa baki a wurin nan, ko ke ma zan miki kashedin ƙarshe. Ba ke babu ni, babu ƴan ƙungiyarki, babu ni babu ku. Idan ba haka ba kuwa wallahi za a ci uwar sabada. Ki cika ni Salma, in ji maman Walid wacce idanta suka furfuto suka yi jajir, tana jikin janye hannunta. Domin kuwa Salamatu da take mayar mata da magana daga ƙarshe ta kuma kwalarta ta yi. Kuma ta kasa ƙwace hannunta daga takumar tata da ta yi. Tana kiciniyar janye hannun Salma daga rigarta amma ta kasa. Kin ci arzikin shekarunki duk da ba su amfane ki ba, amma ba don haka ba sai na dirza miki baki a ƙofar gidan nan. Mai girman kwabo kawai Salamatu ta ce tare da sakin maman Walid wacce ta jigata. A fusace Salamatu ta fice tana faɗa ita kaɗai akan hanya. Hamisu yana isa ƙofar gidansu sai ya ci karo da su Garba. Ɗan halak ya ƙi ambato, yanzu nan muke zancen ka. Shafa sajen shi ya tare da washe baki ya ce, to gani. Garba da Mamuda kallon juna suka yi tare da duban Hamisu wanda ya sakale hannayensa a cikin aljihu. Yana musu wani irin kallon rainin hankali. Kun ga, idan ba za ku faɗa ba zan shiga in gaida su Umma. Ga aiki na nan ina da shi a shago yana jira na. Kai ba ma son iskanci, wai kai mai aure ko sai wani gani gani kake yi wa mutane. To damar abun mu ma mun kusa shiga daga ciki. Kwanan nan za mu angwance mu wuce gori. Carafa musu ya amshe ya ce da ya fi muku dai da zaman kadaici, yana kallon su ta ƙasan ido. Mamuda dukan wasa ya kai mashi ya ce, to mun ji mijin Hajiya, kai dama an jima da yamma 'yan majalisa za su kai ziyarar cin abincin amarya gidanka kamar yadda aka tsara. Tun jiya ma aka ce mu faɗa maka. Dan ko da aka yi shawarar uban zanzari har ka yi tafiyar ka gida, kai kana hanzarin zuwa ka ga amarya. Tunda yanzu ka daina zaman dare. To na kira wayarka kuma ba ta shiga. Yanzu ma shawarar da muka yi ni da Garba, idan baka fito da wuri ba, mu je gidan mu same ka, kar ai maka zuwan bazata. Ga wannan 5,000 ce, sai a haɗa a yi kayan cefane ko? Gaskiya ba ku dai kyauta ba, saboda ba na so in takura mai Salma. Kun san jiki da jini, bare yau ta gaji. Kuma gashi ba ta da masaniya. Tsaki Garba ya tare da faɗin, kaga malam, babu dole sai rai ya so. Idan baka buƙatar ziyartar tamu, to shikenan, ka gaida gida, sai a mayar wa kowa da kuɗin shi, ku yi zaman ku ko? Ba sai mun zo mun takura muku ba farin shigan aure. Ba kanka aka fara aure ne? Ba kaina aka fara ba, amma ka san komai yana son lissafi Garba. Yanzu dai ba komai, bari in kira Gimbiyar in ji. Wayar shi ya zaro a cikin aljihu tare da dannawa Salamatu kira. Hello Shalele na, ta ce da sanyin murya. Na'am mai, ya amsa kamar dai tana gaban shi, ya fara wani kame kame. Can ya ce, dama baki za mu yi an jima da yamma, 'yan majalisar mu. Shine na ce tun lokaci bai kure ba bari na faɗa miki. To me kike ganin ya kamata a shirya musu? Sannan sai ki kira kawarki Sumayya ta zo don ta taya ki ayyuka. Ki yi haƙuri dan ni ma ba zata na ji yau yau ɗin nan, yanzu nan ma suka faɗa mini. Kar ka damu Shalele, ba za a rasa yadda za a yi ba. Ya na ji ka wani iri, kamar dai kana cikin damuwa, menene? Ba komai, kawai dai ban ji daɗin yadda suka yi min ba ne. Kar a takura miki, kin san bana son kina wahala. Dariya ce da sigar sangarta ta fara magana, haba dai Shalele. Ai wahala ba ta da mazauni muddin da yayi a kanka ne. Kada ka damu, yanzu zan kira Sumayya ta zo, me za a shirya musu? Wani murmushi yayi na jin daɗi tare da jan ɗan guntun tsaki, yana zabgawa Garba rara, sannan ya sauke ta kan Mamuda da ke tsaye sun zuba mishi na mujiya. Sannan ya ce, duk abin da kika ga ya dace sai a yi musu, ba matsala. Yanzu sai ki turo mun abubuwan da kike buƙata. Za a je kasuwa, daga can ma sai a kawo miki. To honi, yanzu zan rattafo maka, in ji Salamatu tana dariya. Rattafowa fa kika ce? Ki dai lissafo mai aikin san aljihun ba nauyi sosai. A dinga tausaya wa oga. Ai ka san ina tausayin ka rabin raina, dama wasa nake. Bari in turo ma yanzu, ka kula min da kanka. Daga nan ta katse kiran. Abubuwan da duk za su iya buƙata ta rubuta sannan ta tura mishi, sannan kuma ta kira Sumayya. Yana kashe wayar ya kaikaici kai ya ce, kun yi arziki mai ta yarda. Da sai dai ku haɗiye yawunku, ba za a sha miyar amaryata ba mai man shanu. Dariya ce ta subuce mishi, daga nan ya shige gida. Garba da Mamuda tafawa suka yi. Allah sai mun rama iskancin da yake mana, in ji Mamuda. Kawai Allah da ya kai damo ga harawa. Aya musu sai ya ga wulakanci. Shi fa ji yake yafi kowa dace da ya samu ita wannan Salma mai mazaune kamar agwagwa, kamar tafi kowa, ƴar gwal ɗin zuciyar shi. Insha Allah sai na samu wacce tafi Salma Hamisu komai. Ga su nan burjik kamar jamfa a Jos. Fitowar Hamisu yasa suka canja akalar hirar nan, sun san shi sarai. Kasuwa ya aiki ɗaya daga cikin ƙannen shi don ya je ya yi cefanen ya kai ma Salma. Daga nan kuma ya fara shirin aikin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.